Murja ta yi nadamar abin da take aikatawa a TikTok. Sadiq Sani Sadiq ya goge kalaman da ya yi akan Sheikh Idris Bauchi. Fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta yi nadamar irin abubuwan da take aikatawa ko kuma take wallafawa akan shafinta na TikTok. Kai tsaye za mu iya cewa duk wanda yake ta'ammali da shafin sadarwa na TikTok to zai dinga cin karo da bidiyoyin Murja Ibrahim inda take wallafa abubuwa iri daban-daban akan shafin nata. To shafin TikTok dai ya zaƙulo mata masu tarin yawa waɗanda suka yi hannun riga da tarbiyya, wato tarbiyya ta yi gabas su kuma sun yi yamma, inda kuma yawancin irin waɗannan mata ba a san su ba sai bayan bayyanar TikTok. A shafin TikTok ne za ka ci karo da mace matashiya tana maganganun batsa hankalinta a kwance yanda ranta yake so, ba ta tunanin mutuwa ko hisabi, kawai abin da zai faranta wa zuciyarta shi take nema. To a zahirin gaskiya dai abubuwan da mata suke yi akan wannan shafi na TikTok ba za su faɗi ba saboda sun yi muni da yawa, duk da dai ba duka ne matan suka taru suka zama ɗaya ba. To akan wannan ƙadami dai idan za ka lissafa mata guda 10 da suka fito daga ɓangaren arewacin Najeriya kuma suka shahara sosai akan shafin TikTok, to dole ne fa Murja Ibrahim Kunya ta kasance daga cikin waɗannan mata 10. To ita ma dai Murja yawancin lokuta akan ganta ta wallafa bidiyo ta sa ƙananan kaya tana kuma ta tiƙar rawa. Wasu lokutan kuma ta fito ta magana ca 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 kamar zubar kanya. A kwanakin baya ma dai Murjan ta wallafa wani bidiyo inda ta aibata kanta, ta zagi kanta, ta kuma faɗi munanan maganganu a kanta, wanda da a ce wani ne ya faɗi irin waɗannan munanan maganganu a kanta, to za ta iya shafe tsawon lokaci tana rigima da shi. Don haka ni ma ba a bakina za a ji ba, saboda waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bari ku ji abin da ta faɗa a karan kanta kuma da bakinta.
A yiri yiri ni ba yanzu mutane ba su gane cewa ni cikakkiyar jaka ba taimako da kake ɓata a lokacin kawai Allah ya baki lafiya tattaba taimako a matsayin wasu matsala ga mutane ba su san cewa jaka ce ni ta bugawa a jarida ba. Haka ba idan na ga mutum wani lokaci ya saka hoto na yana cewa ai murza kaza kaza ta kaza, iya faɗi ina ya ga men, yana ƙara faɗi ina ya ga men, in ce yanzu wannan fushi yana ce yana jira wai irin ya min abu in kule ɗin da ko wani abu ko kaza, ya ce ta idan lallai kana ruwa ba su san cikakkiyar jaka ba ce bari Allah larai ina gaya miki uwar ki gane in tana ni hari kaɗai.
To, waɗanda suke ganin baikina don na ambace ta da wasu sunaye, kun ji da kanta irin sunayen da ita take raɗawa kanta, ba mu muke raɗa mata ba. Ka ji yau sunanta ta ce ita jaka ce, kuma dan kai mata nasiha ko ka wannan ka kafa hotonta ita ba ruwanta tunda ita jaka ce, da kanta kun ji ta faɗa. To yanzu dan Allah ɗan uwa, wannan ai in baka tausaya mata ba, ko kuma an mata nasiha ka dinga jin zafi, har wasu suna zuwa wai suna kare ta, suna cewa wai ba haka ake nasiha ba. Kai da ka ce ba haka ba, nasiha wace iri kai mata? Ka ce mu ban iya nasiha ba, to kai da ka iya wace irin nasihar kai mata? A matsayinka na ‘yar uwarka musulmi wace irin nasiha kai mata? Yau inda a ce ƙanwarka ce, a'a yakka ce, ta samu hali, ta samu kanta a cikin irin wannan hali, irin abin da za ka yi mata kenan, ka zira mata ido in an mata faɗa an ce ta gyara, ka ce ai bai kamata a gaya mata ba. Tunda mu ba mu mata yanda ya kamata ba, kai ka fito ka yi mata yanda ya kamata, shine magana. Kuma iyayenta su sani, wallahi Allah su ya tambaye su, wallahi Allah su ya tambaye su.
To yanzu dai Murjan ta bayyana nadamarta a fili dangane da abubuwan da take wallafawa akan shafin nata na TikTok. Kuma nadama babbar alama ce da take nuna cewa mutum zai tuba. To kafin dai ku ga yadda jarumi Sadiq Sani Sadiq ya goge kalaman da ya yi akan Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, bari ku ga nadamar Murja.
To assalamu alaikum jama'a, a gurguje na zo zan ɗan yi wata magana akan wannan abubuwan da suke faruwa. Na farko abin da zan fara cewa, zan fara ƙalubalantar kaina da kaina, magana ta domin Allah. Ni kaina akwai abubuwa da nake yin su da dama ko wani abu da dai sauransu wanda na san cewa babu kyau, kuma wani lokacin ma idan na shiga ɗaki idan na kalla na gani ce nake irin wannan abin, na kan yi kuka in ji ba daɗi, kuma ina ta roƙon Allah Ubangiji ya nuna mana hanya madaidaiciya. Kun san a rayuwa kowa akwai Rabinsa wani kuma shi yake ɗora wa kansa a cikin rayuwar nan ta duniya. To ni kaina na san akwai abin da nake yi, ina zama wani lokacin zai sa ni kuka, in ji ya za a yi wannan abin ya fita daga raina, in daina yin shi like irin haka, abin da ya sauka daga kan. Amma babu yanda za ka yi a rayuwa, amma kana nan ana yi maka addu'a, mutanen ƙwarai, sai kai ma kana taya kanka da addu'a, sai ga komai yayi normal ko wani abu. Maganar da wannan bawan Allah ya Sharafaddin, abin da zan ce muku akai, dan Allah dan Annabi, na farko kowa ya yi haƙuri ya mai da makamai. Sannan kuma idan gaskiya ta zo fa, maganar Allah, dole sai an faɗi gaskiya, ko ana so ko ba a so. Wuya ko da magani babu daɗi. In gaskiya ta zo kuma, ko kanwa ta faɗo, wallahi a tsage ta, babu tsoro, babu kai ruwa rana ko wani abu. Maganar Allah, maganar abin da take faruwa a industry, kuskuren da aka yi tun farko farkon gina industry shine an gina shi akan cewa ana tarbiyyantar da mutane, wanda su kuma mutane suna ganin saɓanin akasin haka, to dole za su fito su yi magana a kai irin haka. Amma da tun farko ba a gina shi akan cewar abu ne na addini, na koyar da tarbiyya ba ko wani abu, to mutane duk abin da za su ga an yi a cikin Hausa fim, kuma sannan duk abin da za su ga an yi, ba za su damu a cikin rayuwarsu ba, ba za kuma su yi magana ba, hasali ma su ƙara yaban ku ko wani abu. To amma tun da an ce tarbiyya ake koyarwa da faɗakarwa, ya zama na dole kowa ga baki ɗayan mu mu juye a koma koyar da wannan tarbiyyar da ake yin ta a magana. Sannan shi kuma wannan Sharafaddin ba ya fito yana kare yan fim ba ne ko wani abu kaza kaza, shi a matsayinsa na ɗan kishin arewa yake magana. Su yan kudu ba sa yi wa celebrities din ma haka. To amma kuma abin da na duba, Sharafaddin, ai yan kudu idan ka duba, ai ba addinin mu ɗaya da su ba, su ba musulmai ba ne ba, dole ba wanda zai yi ta su, kuma babu wanda zai damu da su ko wani abu. So dan Allah, akan wannan kalubalen da cece kucen da yake ta faruwa, ana magana kaza kaza, industry kaza, dan Allah dan Annabi mutane ku yaƙuri, wanda da yawan mu ma matan gabaki ɗayan mu mun san cewa kawowa yanzu muna ta nadamar rayuwa ko wani abu, har mazan ma, Allah Ubangiji ya shirye mu. Tabbas a cikin fim ko wani abu da dai sauransu ana yin abin da ya saba ka'ida ko wani abu, kuma haka duk duniyar film industry take, dole sai ka samu wannan kalubalen da na kasu.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, jarumi Sadiq Sani Sadiq ya goge kalaman da ya yi akan Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. Sadiq Sani Sadiq dai yana ɗaya daga cikin 'yan Kannywood da suka fusata akan maganar Sheikh Idris, inda malamin ya ce babu mai addini ko guda ɗaya a masana'antar ta Kannywood, tun daga yaransu har manyansu, kuma tun daga matansu har zuwa mazansu. To akan wannan magana ta malam ne Sadiq Sani Sadiq ya yi zazzafan martani, wanda martanin nashi ma har sai da janyo cece-kuce a tsakankanin al'umma, inda wasu suke zagin jarumin, wasu kuma suke goyon bayansa akan abin da ya faɗa. To a halin yanzu dai mun leƙa shafin Instagram na Sadiq Sani Sadiq, inda muka duba sama ko ƙasa muka rasa wannan wallafa da ya yi akan malamin, wanda hakan ya tabbatar da cewa ya goge wallafar. Sannan mun leƙa sauran shafukan jarumin kamar na TikTok, inda muka tarar nan ma babu wallafar, sai dai ba mu san abin da ya sa Sadiq ɗin ya goge wallafar ba. Yanzu kuma ga hotunan shafukan jarumin na Instagram da TikTok domin ku gane wa idonku.